Dan Allah da maza da mata ku ɗan saurare ni, ina da nasihohi da zan muku in har kun bi ni, da za su zamo guziri a gare ku ila yaumin dini. Idan har kun bi su ko na mutu za ku yi mun addu'a daga baya.
An yi wannan auren cikin aminci, sannan kuma da 'yan uwa masu albarka, musamman 'yan wanda muke karatuka da su da kuma 'yan social media. Kusan nan ina ga mafi yawa ta media muka haɗu, mafi yawa ta media muka haɗu, kuma sai ya zama an ƙulla zumunta na alkhairi. Duk wani abin da ya samu ɗayan mu za a kira a mishi alasanya alkhairi ko kuma ma a je a same shi. To muna fatan yadda Allah madaukakin sarki ya haɗa fusakun mu nan, Allah ya haɗa mu a aljanna, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
Aure sunnar annabawa ce da babu musulmin da ba zai so ɗabbaƙawa ba in dai da dama da sukuni. Muminin da ya ɗabbaƙa ta kuwa ya kyauta a taya shi murna da du'a'in Allah ya sa albarka cikin auren nashi. A wannan mako an ɗaura auren Yusuf Lawal Yusuf Zaria, da yake rana ce ta tarihi da farin ciki. Ƙofar da ke isar da mutum ga haƙoran shi ma an ce ga ta can ta ƙi rufuwa. Dandazon jama'ar gari, malamai da ɗaliban ilimi sun shaida wannan gagarumin ɗaurin auren. Muna tafe da jawabin babban malamin ango da shaidar arziki da abokan ango ga angon namu.
Malam Yusuf ba mu taɓa manta da shi ba. Dan da yawa na karɓi kiran waya ni ma kaina da dama, wasu suna ba da uzuri, wani ma yana kan gadon asibiti, amma wallahi yake kira yake cewa dan Allah dan Allah ba isan masa da saƙon cewa Allah ya sanya alkhairi, saboda alkhairan Malam Yusuf da yake mana a jami'a da jikinsa da aljihunsa da komai. Mu da ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Shaidar da ke alamta bi iznillahi amarya ta more ango.
Wane ina aure na more. Duka abin da ake biɗa gunsa Allah ya hore. Shi ya fi dacewa na aure shi ba na amincewa da musanya.
Bayan godiya ga Allah da ‘yan uwa a wani salo na tunzura mambobin Uzzabus Sunna yin kuruji, ango ya ce rayuwar gauranci cike take da tsanani da mashakka.
Tsakani da Allah dai rayuwar akwai tsanani a ciki.
Da ba su yi ba a cikinmu, Allah ya aurar da mu. Irin su Malam Liman kuma da suke da niyyar huɗu, Allah ya sa su cike.
Muna farin cikin halartar ɗaurin auren ɗan uwa, abokinmu Malam Yusuf Lawal Yusuf. Muna masa fatan alkhairi.
Allah kuma ya kawo na 'yan gaba ne ko 'yan baya ne. So duka dai Allah ta'ala ya tabbatar da alkhairi.
Ina kuma roƙo a man aikin gafara gudun kar background ɗin ƙauyen Zaria ɓata mana bidiyon shirin namu. Gaba ɗaya zan ɗauke mutan bikin mu shilla wata 'yar ƙaramar unguwa a Kano ta hanyar koren majigi. Don Allah zazzagawa a min aikin gafara. Don Allah ku biyo mu.
Bayan mun kawo nasiha ga ango bilhaki, to albishirinki amarya ke ma ki karkaɗa kunnanki. Ina da nasihohi muhimmai.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ammar bin Isa Nuhu ke muku lalai da marhaban da haɗuwa cikin wannan shiri na musamman domin taya ɗan uwanmu Yusuf Lawal Yusuf murna aure da Allah ya azurta shi da yi. Amma kafin nan, do Allah bara mi wata 'yan raha. Gudun kada ka manta, ka san tun asali ango mamba ne a majalisar ƙoli ta Uzzabus Sunna da ke ƙarƙashin jagorancin Malam Umar bin Kamis. Majalisar da aka ce mambobin ta kuruji kawai suke wa shugabanta bigairi iznihi, sulalewa kawai suke yi. In ba ku manta ba, Malam Abbati mai shago tuntuni aka ce ya ɓalle. Fam Abdulsalam ya fece, Aminu Murtala Shu'aibu ma ya fusge. Yanzu su Malam Sadiq Madaba da Sada Suleiman Alkafawi da Zakariya Shu'aibu Adam Sidiya Ulhaq su ne har yanzu aka ce suna cikin majalisar. Shin mari aka sa musu koko maganin abu shugaba zai Umar bin Kamis ɗin ya ba su Allah masani.
Wannan ya sani dama. Ya da shi. Mu da muka ga dama ma a tunan za mu.
A shi ne na faɗa masa da lissafin Allah.
Ai in dai mutum mai biyu ne ba ka da
Ka ga rashin mutunci.
Liman Maula.
Oke, kun
Malam Zakariya me kace?
In dai mutum biyu gare shi.
Hawa dakta.
Ni baya ta da mai hankali.
Allah dakta.
A lokacin da ina yawan
Mai sauraro, babu buƙatar a tuna maka aure sunnar annabawa ne, ta hanyar shi banu Adama ke ci gaba da wanzuwa, ta hanyar shi ake samun ‘'ya'ya da shi ‘'ya'ya ke tunƙaho da iyayensu, ta hanyar shi in an dace ake samun cikakkiyar nutsuwa, hanya ce ta faɗaɗuwar ƙofar lada ga bawa, hanya ce ta ɗabbaƙa sunnonin da ɗalibi ya karanta a kitabun nikahi a Bulugu da Umda da Bukhari in practical. Gauro kuma babu wannan damar. Mutuncin mai aure ma dai a idon manya ana ganin daban yake da na gauro. Bahaushe ya ce a kwan a tashi jariri kan zama ango. Masha Allahu, yau kuma Allah ya nuna mana auren ɗan uwa Yusuf Lawal Yusuf Zaria da amaryarsa Ikilima Umar Abdullahi. An ɗaura auren ranar Juma'a 26 ga watan Agustan shekara ta 2022 bayan sallar Juma'a da misalin ƙarfe 1 na rana a masallacin Jami'ar Sheikh Talha As-Salafi da ke Dandali Street, Tudun Jukun Zaria. Da yake angon ɗalibin ilimi ne, ɗaurin auren ya samu halartar wasu daga cikin manyan malama da ke zaune a Zaria, irin su Sheikh Bashir Lawal Zaria, babban malamin ango kenan, haka da su Sheikh Dr. Jamilu Zarewa, Dr. Kabir Asgar da ma Dr. Mansur Isa Yelwa daga Bauchi. Ɗaliban ilimi ma sun nuna zumunci don kuwa sun yi cikar fari, kusan sun zo daga mabambanta jihohi kama daga Kano, Bauchi, Sokoto, Abuja, Nasarawa, Kaduna, balle uwa uba ƙauyen Zariyan kanta. Hakan ba komai yake nunawa ba face kyakkyawar mu'amala ta ango Malam Yusuf Lawal Yusuf, amarya ki gode wa Allah. La shakka a bikin Malam Yusuf an sada zumunci, don wasu akan daɗe ba a haɗu ba a zahiri, sai dai a social media musamman a fuskar littafi. Amma yau a ɓagas na ga ɗaliban ilimi birjik. Daga ƙauyen Zaria na hangi Ahmad Tijjani Balalau, Mustapha Zaria na Malam Alƙasim, ga shugaban majalisar Uzabus Sunna mai girma Malam Umar bin Kamis, ga Sadiq Madaba sakataren shi Usman Abu Abdurrahman Shehu limamin cikin gida mai mata biyu, ga Sulaiman Alkafawi, ga injiniya Ibrahim Usman abokin Marhalawa, ga Abu Sufyan Sadiq Fali daga Bauchi. Ga can ma Abu Ammar daga Mina. Dukkansu dai sun zo su shaida ɗaurin auren ɗan uwa Malam Yusuf. Ganin wannan rana ta tarihi ce ga ango, muka ce bari mu tuntuɓi ango. Shin kowane irin farin ciki yake ciki a yau? Amma dai bakin ya ƙi rufuwa. Ga jawabin angon.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika ina cike da farin ciki a wannan rana mai albarka, rana da take wacce ba zan taɓa iya mantawa da ita ba a rayuwata, musamman irin yadda 'yan uwa da abokan arziki suka taya ni murna aka halarci wannan ɗaurin auren da kuma waɗanda suka ba da gudunmuwa duka wurin ganin alamar ya tabbata. Ina godiya, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mayar da kowa gida lafiya.
Wani irin shawarwari za ka ba ga gwagware ga sunan duk sun kewaye ka?
Tsakani da Allah dai rayuwar akwai tsanani a ciki.
Ka karɓi kebura kenan.
Malam.
Bayan ɗaurin auren dai an ci an sha an yi hani'an an yi raha kuma. Ango tare da zuga abokan shi sun kai wa Malam Bashir Lawal Zaria ziyara ta musamman. Malam ya addu'a da fatan alkhairi.
Shine abin da nake da shi a hannunmu. Ba mu da abin da za mu yi mukafa'a da shi in ba wannan ba. Mu yi addu'a cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya sake maimaita mana irin waɗannan abubuwan, a ce mu ne muka je ba mu ne aka zo mana ba a nan gaba insha Allahu ta'ala. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya yi albarka, jazakumullahu khairan. Domin a taƙaice kenan matuƙa, musamman wasu suna kan hanya gagarin kuma ya canza. Lallai.
Alhamdulillah, mun ji takaitacciyar bayani da kuma fatan da kuma daga bakin malamin mu. Insha Allah za mu ba da dama mutum ɗaya biyu daga cikin baki da idan akwai abin da za su faɗa. To insha Allah za mu buƙaci mutum ɗaya zuwa biyu idan akwai abin da za su faɗa waɗanda suka zo daga can garin nesa ko kuma mu ce Kano, da kuma maybe sai mu zaɓi mutum ɗaya daga nan Zaria, tunda na ga akwai wasu ma 'yan nan 'yan Zaria. Insha Allah ba mu sani ba wane ne zai wakilci 'yan Kano, sannan kuma in Zaria wane zai wakilce su? Ok, akwai. To insha Allah sai a samu wakilai.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man amila bi sunnati ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, muna farin cikin halartar ɗaurin auren ɗan uwa abokinmu Malam Yusuf Lawal Yusuf. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya albarka cikin wannan ɗaurin auren da aka yi. ‘Yan uwa kuma da suka zo daga nesa, muna musu godiya kuma muna fatan Allah ta'ala ya kai su inda suka taho lafiya. Wannan shine takaitaccen bayanin da zan yi a matsayina na wakilin waɗanda suka halarta daga nan Zaria. Injiniya Ibrahim Usman, assalamu alaikum.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan aure, auren Malam Yusuf Lawal Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikinsa. Mun yi farin ciki sosai matuƙa da karamcin da aka nuna mana a matsayinmu da muka zo daga nesa. Mun ji daɗi sosai sosai. Dama kusan ana iya cewa duk wanda ya fito cikin yankin arewa, inda tabbas ɗan arewa ne zaka same shi da karamci. To mun samu karamci sosai ainun, kuma alhamdulillah mun samu zantawa da malam jiya, ya karar da mu kan matsaloli na rayuwa sosai sosai. Muna ma malam a godiya, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya. Waɗanda suka zo daga nesa ire-iren mu, Allah subhanahu ta'ala ya maida mu lafiya. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin auren. Waɗanda ba su yi ba a cikin mu, Allah ya aurar da mu. Irin su malam liman kuma da suke da niyyar huɗu, Allah ya sa su ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi man wala. Hakika wannan rana ce mai matuƙar tarihi da muhimmanci a wajen mu gaba ɗaya gaskiya, saboda haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka wanda an zo saboda sada zumunci da auren ɗan uwa Malam Yusuf. Mutumin kirki ne ƙwarai da gaske gaskiya, kuma alhamdulillah tun ajiya na ma so ni in shigo, to amma dai amin uzuri, alhamdulillah mun zo late, duk da dai Allah ya sa mun samu ɗaurin auren, alhamdulillah. Hakika mun ga karamci ƙwarai da gaske, kuma muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ta'ala ya ba da zuriya tayyiba, Allah kuma ya kawo na 'yan gaba ne ko 'yan baya ne. So duka dai Allah ta'ala ya tabbatar da alkhairi. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah. Ok, to kafin mu karkare gaba ɗaya zaman, akwai kuma wakilai da kuma yan uwa yan ABU kuma za mu so mu ba da dama su masu ɗan ce wani abu insha Allah, tunda akwai wakilansu a nan suma.
Malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watan nan rana ce mai tarihi da farin ciki a gare mu baki ɗaya da muka tattaru don taya ɗan uwa amininmu aboki Malam Yusuf Lawal murnan samun ƙaruwa na auratayya. Allah ta'ala ya sanya ma wannan aure albarka.
Hakika Malam Yusuf sama da shekara 5 muna tare da shi a Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria. Muna karatu a Kismul Lugal Arabiya, kuma shine shugabanmu da ya gabaki ɗaya na ɗaliban da ke karatu a wannan shekara. Bayan nan muna tare da shi a munasabobi na ilimi mabambanta. Allah ta'ala ya sanya ma wannan aure albarka. Ga babban malaminmu Sheikh Malam Bashir, Allah ta'ala ya saka da alkhairi bisa jajircewa na kula da tarbiyya da shawarwari. Sannan sauran 'yan uwana ɗalibai da mahalarta da dukkan wanda suka zo daga wurare daban-daban, Allah ta'ala ya wa rayuwa albarka ya mai da kowa gida lafiya. Wanda ba su da aure a cikinmu, Allah ya musu kyakkyawan zaɓi, ya sauƙaƙe musu ɗawainiyan aure ɗin. Mu kuma da muke da shi, Allah ta'ala ya ƙara mana hazaƙa da ɗaukaka, ya ba mu daman ƙarawa. Assalamu alaikum warahmatullah. Afuwan, ina gabatar da ciyaman ɗinmu wanda ke wakiltar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, gaskiya wannan rana ce wacce muke farin ciki sosai da sosai a wannan munasaba ta auren ɗan uwanmu kuma wanda yake khadiminmu a jami'a kenan. Dan Malam Yusuf ba mu taɓa manta da shi ba. Dan da yawa na karɓi kiran waya ni ma kaina da dama, wasu suna ba da uzuri, wani ma yana kan gadon asibiti, amma wallahi ke kira yake cewa dan Allah dan annaba isan masa da saƙon cewa Allah ya sanya alkhairi, saboda alkhairan Malam Yusuf da yake mana a jami'a da jikinsa da aljihunsa da komai, mu da ba abin da zamu ce masa sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma malam shi ma mun ƙaru da shi a jiya, ya faɗa mana abubuwa na rayuwa wanda muka ƙaru da shi. Don wayanda muka zama da su a jiyan tabbas sun san cewa mun ƙaru sosai da sosai a yanayin rayuwa. To alhamdulillah, mu godiya muke, kuma an mana karamci sosai da sosai. Da Zaria na ji akar maka lafiya Zaria. To Zaria mu da nan Kano da Zaria duk gida ne ai. Duk gida ne. To Allah ubangiji duk gida ne mu. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya zumunci, mun gode sosai da sosai. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, kasancewa duk gida ne, to ni ma zan ƙara ɗaura da cewa Ubangiji Allah ya sa albarka a wannan gida, Allah ya kawo zuriya tayyiba, yadda cewa akwai addu'a wanda ya fi inganta, barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum bi khair. Muna ma kowa fatan alkhairi, kamar yadda muka ji dai ana ta bushara, ana ta maganganu masu kyau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa zuriyan da za a assasa ya kasance zuriya ce ɗayyiba, ya sa kuma mu ma mu iya kwaikwayo da abin da malin yake yi. Ba tare da mun tsawaita lokaci ba, za mu yi ma kowa fatan alkhairi da tare da cewa Ubangiji Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Muna godiya sosai da sosai. Na'am? Ok, shi ma ango kuna son to shi dai shi yanzu fa muryan shi ya zama mai tsada, sai akwai subscription da ya kamata a yi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina gode ma Allah subhanahu wata'ala, bayan haka kuma ina godiya ma malamaina da iyayena, musamman malam. Kusan tun fara neman auren malam ne ke ta mun jagora, har aka zo wajen amsan auren mahaifina ya ce shi zai amsan mu, kasantuwar shi yake mun jagoranci a kuma wurinsa nake yin karatu. Kusan karatuka na duka a yanzu mafi yawa inda na littafai ne wurinsa nake yi, da wasu kyawawan ɗabi'u duk da wasu za su gani Allah ya sani malam ne dai jagoran duk wasu ayyuka da za a ga ina yi, kuma shi ke mana faɗa in ya ga mun yi abin da bai kamata ba zai ce mu daina ko kuma mu yi kaza. To ina masa godiya, Allah madaukin sarki ya ƙara masa lafiya. Bayan haka kuma iyayena su ma sun tsayi sosai wurin ganin sun ba da gudunmuwa domin ganin rayuwata ta inganta, kuma an yi wannan auren cikin aminci. Sannan kuma da 'yan uwa masu albarka, musamman 'yan wanda muke karatuka da su da kuma 'yan social media, Kusan nan ina ga mafi yawa ta midiya muka haɗu. Mafi yawa ta midiya muka haɗu, kuma sai ya zama an ƙulla zumunta na alkhairi. Duk wani abin da ya samu ɗayan mu za a kira a mishi Allah sanya alkhairi, ko kuma ma a je a same shi. To muna fatan yadda Allah maɗaukin sarki ya haɗa fusakun mu nan, Allah ya haɗa mu a aljanna, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
Insha Allah ina ganin daga ƙarshe-ƙarshe ni ma zan ƙara roƙa ma Allah subhanahu wataala ya ƙara ma rayuwar malam albarka na wannan abin da ya haifar, saboda duk wani abubuwan nan tarbiyyar malami. Kuma gaba ɗaya malam tun ina secondary school wajen shi na fara karatun zauri har ila yau. Na so a ce ni ma na zo na samu wani ɗan kango nan ni ma kusa da malam, amma bai yi ba. Amma da yake su malam duk da suna son su gaskiya, malam ya yi hidima, yana hidima sosai. Shi yasa ni na sa mai laƙabin Anas bin Malikin malam. Gaskiya duk wani abun malam gaskiya ni a koda shi yana cewa Allah sa da in iya koda na yi kuɗin ka sauyin su, inda ina da wani abun da zan iya badawa don malam ya ci gaba da kulawa da yanayin da yake ba malam kula da watsa abubuwan shi da alkhairai da yawa. Gaskiya ni karan kaina ta abubuwan da suna da yawa. Muna roƙa Allah subhanahu ta'ala ya ƙara malam albarka, Allah ya albarkaci zuriyar malam, abin da malam yake asasawa Allah ya sa albarka ya ƙara ɗaukaka. Insha Allahu a nan za mu tsaya mana masu cewa fa subhanakallahu bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Ango, ka sani kowane lokaci daga yanzu Shehu Liman zai iya zo maka da wasiyar zuwa Ƙaraye. Ni dai babu ruwana.
تزوج باثنتين ولا تبالي، ولا تخشى أذى أم العيال، وطبق ما أتى بكتاب ربي وما قد جاء في السور الطوال، فسوف تراه في القرآن نصا إذا ما كنت.
Ko na mutu zaki min addu'a daga baya.
Dudu anan za mu ja labulen shirin a madadin dukkan wanda suka taimaka har shirin ya zo gare ku. Da ni da na tsara shirin Ammar bin Isa Nuhu nake cewa Allah ya ba ango da amarya zaman lafiya da zuriya ɗaya ba da arziki mai yalwa da albarka. ‘Yan baya kuma Allah ka haɗa na kirki da ta kirki. Wassalamu alaikum.
Umarnin da ya yi miki kar da kice a'a. Akwai lada da yawa aljanna Allah ya ajiye wa amarya.
Bin dokar Allah farilla ne a gurin ango da amarya.
Domin aljannar kina ƙarƙashin sabila shakka.
Ba wai ba.
Idan har kin bi shi a ran lahira sai kin afka.
Ba wai ba.
In ko kin ƙi ki bi sharan gobe sai kin sha duka.
Ba wai ba.
Komai girman ki a ran lahira kya sha tuya tukunya.
Bin dokar Allah farilla ne a gurin ango da amarya.
Kafin in ƙare ina yin nasiha domin ku.
Ba wai ba.
Ango kai da amarya ku yi hankuri a tsakaninku.
Ba wai ba.
Kar ku biye wa halin miyagun mutane ‘yan tsurku.
Ba wai ba.
Waɗanda suke burin su wargaza soyayyar ango da amarya.
Bin dokar Allah farilla ne a gurin ango da amarya.
Wasulhu khairun faɗa ce ta sarki Allahu.
Ba wai ba.
Dukkan sabanin tsakanin ku to sai ku yi sulhu.
Ba wai ba.
Kar da ku yaya tashi makiya su ji ku su kwan ihu.
Ba wai ba.
Su kwana suna murna suna faɗin barau yau an ɓata da amarya.
Bin dokar